Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda fitacciyar marubuciyar mu Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani sako da zarar mun ɗora. Hidaya kashi na 27. Ƙarfe 9:30 kaka na zaune ɗakinta, ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, ta gama cinye kazar da Junaid ya kawo mata, tana sakace haƙori Shirin ya shigo. Tana ganin sa ta ci gaba da sakace sakacenta tana lumshe ido. Ya bi ɗakin da kallo sannan ya juya ya fita. Ɓangaren mami ya nufa, ya buɗe falon ya shiga. Babu kowa falon, amma yana jin muryar su a ɗakin. Ƙarasawa ya yi bedroom ɗin ya buɗe ƙofar. Zaune suke kan gado suna kallo a laptop ɗin Farida. Hidaya na sanye da 'yan rigar bacci iya gwiwa, haka ma Farida. Farida ta zaro ido da sauri ta rufe jikinta da fulo tana kallon sa. Hidaya ta sauka saman gadon ta gudu da gudu ta shige ban ɗaki ta rufe. Yana kallon Farida ya ce, "Ba ni wayar da kika shiga ɗaki na kika ɗauka." Ta zaro ido ta ce, "Ni? I did not take any phone wallahi. Tun ɗazu muna kallo a nan. Ban fita ba." Ya fi minti 1 yana kallon sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Ya koma ɗakin kakan. Kaka ta kalle sa ta ce, "Sojojin ne suka baka farati da daddaren nan? Na ga ka shigo ɗazu baka ce min komai ba. Gashi ka sake dawowa." Ya ce, "Ina wayoyin da kika ɗauka a ɗakina?" Kaka ta miƙe tsaye ta wani zaro ido ta ce, "Wayoyi kuma?" Ya ce, "Eh." Ta nemi waje ta zauna har ta fara salati, sai kuma ta sakar masa kuka ta ce, "Tunda uwata ta haife ni babu wanda ya taɓa tsare ni yana tuhumata akan sata, satar ma ta waya. Shirin in rasa abin da zan sata a gidan nan sai waya, ashe maganta lalliyar barauniya ce ni. In saci motocin Ahmadu in gudu mana idan haka ne, amma sai ka shigo min tsakar dare ka ce ina wayar da na sata." Shirin ya gyaɗa kai ya juya ya fita a ɗakin, bai sake maganar wayar ba har gari ya waye. Farida na share ma kaka ɗakinta, Hidaya na kwance saman gadon tana kallo a laptop. Kaka ta ce, "Shiru Shirem bai sake shigowa neman waya ba, gashi har ƙarfe 10, ko dai ya haƙura ne. Ni 5,000 ɗin ma kasuwa za ku je min ku siyo min kayan ciki a narka uban farfesu. Mu yi sati muna ci. Kayan cikin 5,000 ai zai cika wancan ƙwallon ko?" Farida ta juya tana kallon ƙaton abin da kaka ke nuna musu. Kaka ta ce, "Har yawuna ya tsinke, maza ga masharan ku tafi da wannan mara amfanin ku siyo min kayan cikin." Farida ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ke dai karki ce masa komai akan wayar, ki ci gaba da ɓoyewa." Kaka ta ce, "To da fa ai ni tasa wayar ma da ƙyar, idan ba ceceniya za ku kai ni ba in siyar da 'yar banza in siyo kan saniya in yi farfesu na." Farida ta fashe da dariya har ta ƙyaƙyatawa. Murya can ƙasa ta ce, "Zan raka ki wallahi. Gashi na ga shi ma iPhone ɗin ne har ya fi nawa." Kaka ta ce, "To ko in shirya yanzu?" Farida ta ce, "Shirya." Miƙewa kakan ta yi. Za ta fiddo da sabon kayanta. Ganin kwaf da Hidaya ta sha shayi ta kalli Hidayan da ke kwance ta ce, "Kai, ni dai wannan yarinyar ta ishe ni wallahi. Kwata-kwata ba a morarta, son jikinta har tsoro yake bani dai. To Ahmadu kike jira ya ɗauke maki kofin nan ko Rakiya?" Hidaya ta sauko saman gadon ta ɗau kwaf ɗin ta nufi ƙofa. Kaka ta bi ta da harara ta ce, "To meye ma amfanin buɗe idon da Ahmadu ya kai ki aka yi idan ba asaran kuɗi ba?" Hidaya na fita ɗakin ta wuce kicin. Khadija da ke zaune dining ta bi ta da harara. Ita dai ko kallon ta bata ba, ta buɗe ƙofar kicin ɗin ta shiga. Ta ajiye kwaf ɗin a sink kenan ta ga Shirem tsaye kicin ɗin yana haɗa tea. Sun kuyar da kanta ta yi ta fita. Ya ce, "Zo nan." Kin tsayawa ta yi ta ruga da gudu ya kama ta kafin ya ta ruga da gudu kada ya kama ta kafin ta isa ƙofa. Kama ta yi kafin ta isa ƙofa, sakar masa kuka ta sakar masa a tsorace, "Ni ban yi komai ba wallahi. Kaka ce ta ce in kawo kwaf ɗin kicin." Leƙa falo ya yi ganin Khadija ya rufe ƙofar kicin ɗin. Har wani rawa jikinta yake yi saboda tsoro. Ya jinginar da ita da ƙofa ya ce, "Wa ya shiga ɗaki na ya ɗau waya?" Ta buɗe hannu da sauri ta ce, "Ni ma ban sani ba. Ba ni bace wallahi." Kalle kallon kicin ɗin ya fara yi, ta ga ya kallo inda muciya yake. Zaro ido ta yi ta rungume sa a rikice ta ce, "Wallahi kaka ce ta ɗauka ta ɓoye a ɗakinta. A cikin akwatinta ta ɓoye."
Bai san lokacin da ya yi murmushi ba, yana kallon ta duk da ta ɓoye fuskar ta jikinsa. A hankali cikin rawan murya ta ce, yanzu za su je su sayar da wayan da Farida. Buɗe ƙofar Shirim ya yi, bata jira ya ce ta fita ba, ta sake sa ta fice da sauri. Ɗakin kaka ta koma, kaka ta ce, me ya tsayar da ke kicin ɗin? Ko wanke-wanke kika yi? Hidaya ta girgiza mata kai ta zauna gefen gado, gaba ɗaya a tsorace take. Har lokacin kaka ta gama saka sabon kayanta ta zauna. Ceceniya ta ce na zuwa Ceceniya ta ce, ni ma dai da neman magana nake. Wata Hidaya ce za ta yi wanke-wanke kamar an tsine mata. Allah na tuba. Farida ta gama tattara ɗakin, kaka ta ce, ajiye musu tsintsiyar da makwashin sharan a nan bakin ƙofa, mai aiki za ta kwashe, ki shirya mu tafi mu wuce. Daga Ceceniyar dama sai mu biya bakin dogo, babu irin kan san da babu siyarwa, sai mu yi ciniki. Ita wannan Hidayar dama ta zauna gida, kar ta je tana mana lagwai-lagwai a kasuwa in shiga uku. Farida ta yi yanda kakan ta ce, sannan ta ɗau mayafinta ta yafa. Duk ta ƙagu su tafi siyar da wayar Shirim. Dama tuni ta amshi nata ta kai ɗakin maminta ta ɓoye. Kaka na buɗe akwatinta ta ciro wayar kenan Shirim ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo. Da sauri ta ɓoye wayar bayan jakan hannunta, na rawa ta ɗaga jakar ta miƙe tsaye. Kai kana ganin ta kaga rashin gaskiya ƙarara. Cikin rawan baki tana kallon sa ta ce, ha'an yau ma baka tafi Zariyan ba? Sannan yaushe za a fara kwasan sojojin ne? Ya ce, ban tafi ba, ina kwana? Ta ce, lafiya lau, yanzu na shirya na ce wannan yarinyar Farida ta raka ni gidan ta sallah, kwana 2 ban je ba, ita ma bata zo ba. Gashi ka shigo, ni kuma zan fita. Ya ce, okay, ko in ajiye ki? Da sauri ta ce, a'a, ba ruwana da ba mutane wahala, ga dai a daidaita ta ko ina, ka yi tafiyarka kawai, kar in wahalar da kai. Farida dai ko kallon inda yake ba ta yi ba, ta bi ta gefensa ta fita ɗakin. Hidaya tuni ta kwanta kan gado ta rufe idonta. Kaka ta ce, to mu je, zan kulle ɗaki na ne. Shirin, ke ma Hidaya ki fita ki je gun Dakiya ki kwanta, ba zan iya barin ɗaki na a buɗe ba. Shirin ya ƙarasa inda take ta ce, ina kuma za ka? Kana jin ina ce maka zan fita. Bai saurare ta ba, ya isa gun akwatin ya duka ya ɗau wayarsa da yake hangowa bayan akwatin ya fice daga ɗakin. Kaka ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi inda take tsaye, can dai ta ce, to Allah ya isa. Sai kuma ta zauna gefen gado ta goge zufan da ya karyo mata a goshi. Cikin rawar murya ta ce, Allah dai ya isa. A cikin satin nan Abba ya ba mami kuɗi don yi ma Hidayan sayayyar da ya kamata na zuwa boarding. Babu abin da mami bata siya mata ba, har da nata ƙarin. Duk ɗakin haka ka ake ajiye kayan gudun fitinarta. Ranar Friday ƙarfe 3 saura Hidaya na zaune main falo tare da Farida da ke karatun wani literature ɗinsu. Hidayan kuma tun safe take ta rubutu a exercise book kamar yadda mami ta umarce ta, don har wannan har sannan writing ɗinta is not good duk da tana ƙoƙari. Salima da Rabi'a kuma na can gun dining. Rabi'a na mata tsifan uban attachment ɗin kanta saboda lalacewa kuma a kan dining. Buɗe ƙofar falon aka yi, Sudais ya shigo da sallama. Daga Hidaya har Farida suka dinga kallon sa har ya ƙaraso falon, sanye yake da gizna fariƙal. Miƙewa Hidayan ta yi ta isa ta sakar masa cool smile ta ce, ya Sudais? Ya buɗe mata manyan idanunsa a hankali ya ce, yes cutie. Ƙarasawa ta yi kusa da shi ta rungume sa ta ce, I miss you. Farida dai kallon su kawai take. Haka Salima da ta juya kanta yana kallon tana kallon ikon Allah. Sudais ya maida Hidaya gefensa yana kallon Farida ya ce, hi. Ta ɗan yi murmushi ta ce, hello, ina yini? Ya ce, lafiya lau. Farida right? Ta ce, sure. Ya ce, ya hutu? Ta ce, alhamdulillah. Ta gefen ido Hidayan ta bi Shirim da ya shigo da kallo. Direct ɗakinsa zai wuce, ganin Salima da Rabi'a a dining ya tsaya ya ce, duk gidan nan ki rasa inda zaki tsifa sai wajen cin abinci, Salima? Ta kwaɓa baki saboda ba ta son fitina ta fara tattara gashin dokin nata. Yau dai shi ma manyan kaya ne jikinsa. Sudais dama sau ɗaya ya kalli direction ɗin Salima shi ma saboda Rabi'an da ta gaishe sa. Ya amsa gaisuwarta yana kallon Hidaya ya ce, kaka na ɗakinta? Hidaya ta ce, a'a, ta je unguwa. Ya ɗan buɗe ido ya ce, unguwa kuma? Ta ce, eh, gidan friend ɗinta ta ce za ta tafi. Mami ce ta wuce da ita da safe. Ya ce, okay, ya preparation ɗin tafiya makaranta? A hankali ta ce, ya am scared, ya Sudais. Sudais ya ce, no, don't be there. You will like it in there. Many of your mates are there. Ta ce, To, ba zan ƙara ganin Mami da Abba ba fa. Ya ce, "No, za ki dinga dawowa hutu ai, ba ga Farida tana dawowa hutu ba ita ma? Tare za ku je sannan ku dawo tare." A hankali Hidaya ta ce, "To." Ya kalli Faridan ya ce, "Junaid na nan kuwa?" Farida ta ce, "Yana Abuja, amma zai dawo Saturday." Sudais ya ce, "Yes, ya ce min zai je can, but 2 days ba mu yi waya ba." Shirem na fitowa ɗaki Sudais ya miƙe, Hidaya ta zaro ido. Murya can ƙasa ta ce, "Ya Sudais, wucewa za ka yi?" Ya mata murmushi ya ce, "Yes, but zan dawo." Ta ce, "Me yasa ka daina zuwa?" Ya ce, "Saboda bana nan, cutie." Hidaya ta ce, "To, har in tafi makaranta ba zan ganka ba?" Ya ce, "A'a, ni zan kai ki makaranta ai." Ya ja dogon hancinta ya ce, "Bye, sai na dawo." Har ya fara tafiya sai kuma ya juyo da sauri ya ce, "Bye, Farida." Farida ta ce, "To, Allah ya kiyaye hanya." Daga haka ya fita. Hidaya ta koma gun Farida ta zauna. Salima ce zaune ɗakin yayarta tana sauraron abin da take gaya mata. Can dai ta taɓa baki ta ce, "To, wai yaya ke yanzu meye damuwarki? Ita fa matar nan ba sanin kina yi take ba. Kullum ta fita da safe sai yamma take dawowa. Ita kanta wannan makauniyar da ta ja maki komai, yanzu makarantar kwana za a kai ta. Aka ce to ba shi kenan ba? A ina zaki dinga ganin ta kina jin takaici kuma?" Momi ta kunduma mata zagi ta ce, "Dama ke kin san ciwo na ne? Ai damuwa ta ba taki bace, kin gwammace ki yi ta yawo gari gari." Miƙewa Saliman ta ce, "A'a, kar ki ɓata min rai yaya. Ta ya kike son in tafi in ajiye maki laya a ɗakin ta bayan ba shiga ɗakin nata na saba yi ba? Gwara ki ba wa ƴan nan fitsararrun yaran naki ba da ba su ba mutane girma." Momi ta ce, "Shikenan, ni kuma bani da sirri, sai in bari yarana su ji wannan maganar. Ke ma don kina ‘yar uwata ne shi yasa nake neman taimakon ki." Salima ta ce, "Kai, gaskiya yaya ina ga da kamar wuya." Momi ta ce, "Haka zaki min, Salima?" Salima ta yi wani murguɗa baki ta ɗauke kai. Momi ta ce, "To shikenan, tashi ki wuce. Amma aikin kina ma Salaha wanda ya fi hakan ma." Salima ta ce, "To Salaha ai biya na take yi ita." Momi ta ce, "To ni nawa zan baki?" Tana taunar cingam ɗin bakinta ta ce, "50,000." Momi ta mata wani shegen kallo ta ce, "To bani da shi, idan zaki amshi 20,000 gashi nan yanzu." Salima ta ce, "To kawo." Tashi Momi ta yi ta ɗauko mata 20,000 ɗin ta bata. Sannan Salima ta amshi ƙaton layin ta saka a ƙaramar jakarta ta sa cikin handbag ta miƙe ta fita. Momi ta sauke wani ajiyar zuciya ce, "Insha Allah komai ya zo ƙarshe, sai dai idan ba uban kuɗi na na kashe ba." Da daddare Salima ta fito da uban kayanta da aka wanke ta ba Talatu mai aiki ta yi mata guga. Aka buɗe ƙofar falon, Abba ne ya shigo tare da Junaid. Sosai gaban ta ya faɗi ganin Junaid sanye yake da ƙananun kaya da suka yi matuƙar amsarsa. Babu wanda zai kalli Junaid so ɗaya ya kau da kai. He is just too handsome. Komai nasa is almost perfect. Ta yi ƙasa da kai ta gaida Abba, ya amsa ya wucewarsa falonsa. Ɓangaren kaka Junaid ya nufa, Salima ta bisa da kallo. A hankali cikin sanyin murya ta ce, "Welcome, je." Banza ya mata har ya shiga ɗakin. Salima ta wuce ɓangaren Mami ta buɗe ƙofar ta shiga da sallama. Mami na zaune falon tana haɗa ma Farida da Hidaya kayan su don gobe ne tafiya makarantar. Mami ta ɗaga kai tana kallon ta. Salima na murmushi ta gaida Mami da ladabi. Mami ta amsa ta ce, "Ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau. Wallahi, ya aiki?" Mami ta ce, "Alhamdulillahi." Farida ta gaida Salima, ganin haka Hidaya ma ta gaishe ta. Salima ta amsa da fara'a sannan ta ce, "Dama wallahi dutsen guga na zo amsa anti. Na maman su Khadija ya lallace. Shirem kuma kamar bai nan." Mami ta ce, "Okay, yana can ɗaki, ɗauko mata." Farida. Zauna Salima ta yi saman kujera tana ta kallon Hidayan, ganin wani kyau take ƙarawa kamar wata ba Indiya. Ga gashinta da ya yi tsayi sosai, cikin dubara ta dinga saka hannu cikin rigar mamanta da yake hijab ne har ƙasa jikinta, kuma layin na cikin rigar maman. Har ta fiddo idon tana kan TV kamar mai kallo. A hankali ta ciro hannunta ta cikin hijabi ɗin tana ƙoƙarin tura layin cikin kujera aka buɗe ƙofa. Juyawa ta yi da sauri, Junaid ya shigo da sallama. Da sauri Hidayan ta miƙe zaune, sai dai bata yi gigin zuwa kusa da shi ba saboda warning ɗin da mami ta mata ɗazu don ta rungume Sudais da ya shigo. Junaid da idonsa ke kanta shi ma ya zauna kujeran da ke facing Salima. Mami na lura da kallon da yake ma Hidayan. Ta dai ci gaba da haɗa kayan da take yi cikin jaka. Hidaya ta sakar masa murmushi ta ce, "Good evening, yaya."
Ya ce, "Evening, how are you?" Ta ce, "I'm fine." Kallo mami ya ce, "Mami, ina wuni?" Mami ta ce, "Lafiya lau. Ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Salima da ta gama narkewa inda take zaune tana kallon Junaid, cikin tattausan murya ta ce, "Ina yini?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya lau." Farida ta miƙa mata iron ɗin hannunta ta ce, "Gashi." Amsa ta ce, "Na gode." Kasa tura layan ta yi cikin kujerar, sai kallon Junaid kuma take. Can ta miƙe, hannunta na riƙe da layan a cikin hijab, ta ce, "To, na gode." Mami ta ce, "No thanks." Daga haka ta nufi ƙofa, Junaid ya bi ta da kallon gefen ido. Salima na shiga ɗakin Momi, Momi ta miƙe da sauri tana murmushi ta ce, "Kada dai hakin sa." Salima ta wani turo baki ta ce, "Gaskiya ba zan iya ba yaya." Still Momi ta yi tana kallon ta ta ce, "Ba za ki iya me ba?" A taƙaice Salima ta ce, "Yin abin da kika ce in yi mana." Momi ta dake ta ce, "Saboda me?" Ta ce, "Ni fa wallahi yaya son Junaid nake so ba na wasa ba, kuma ni ban jin ma zan iya rabuwa babu shi, rayuwa babu shi. Ganin sa fa yasa na kasa saka laya a kujerar wallahi." Buɗe baki Momin ta yi tana kallon ta, can ta miƙa mata hannu ta ce, "To, bani." Salima fiddo layin ta miƙa mata, Momi ta ƙwace a mugun fusace, ta ƙunduma mata zagi ta ce, "Amma ke Allah ya wadaranki wallahi. Junaid ɗin banza, me ya haɗin ki da wani shegen Junaid da zaki baƙanta min rai saboda shi? To ba ni kuɗi na tun wuri kada in fasa maki kai yanzun nan a ɗakin nan." Miƙiya Saliman ta ta nufi ƙofa da gudu ta ce, "Har na ba da deposit ɗin human hair weave on the kuɗin, bani da shi, bani da dalilinsa." Daga haka ta fice daga ɗakin. Kuka ne kawai Momi bata yi ba, ta rasa yadda za ta yi. Kuma ranar aka sa ta saka layan a ɓangaren mami. An ce mata duk rintsi kada ya wuce yau. Ganin lokaci na wucewa, ta miƙe tana kallon agogon da ke nuna ƙarfe 10 da wani abu. A jikinta ta saka layin, sannan ta ɗau hijabin ɗinta ta sa, ta buɗe gun kayanta daga ƙasa, ta ɗau sinkin sabulu guda biyu da omo manya biyu, ta nemi 'yan leda mai kyau ta zuba su a ciki, sannan ta fita zuwa main falo. Cike da ƙarfin hali ta nufi ɓangaren mami. Ta buɗe ƙofar da sallama, kaka ta tarar a falon tsaye. Mami na ƙara fiddo mata sauran siyayyar da ta yi ɗazu tana nuna mata. Kaka ta juya tana kallon Momi ta ce, "Waye nan?" Momi na murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ni ce kaka, ashe baki bacci ba." Kaka ta ce, "In yi baccin lafiya, gobe yara za su wuce makaranta kwana." Momi ta ce, "Allah sarki." Zaunawa ta yi saman kujera tana kallon mami ta ce, "Mun yi ni lafiya?" Mami ta ce, "Alhamdulillah, ya aiki?" Momi ta ce, "Mun gode Allah. Da safe yara za su wuce ko?" Kaka ta yi saurin cewa, "A'a, mu ma dai ba mu sani ba, ba mu da tabbas, kila a ɗaga tafiyar tasu ma." Momi ta ce, "Allah sarki, to Allah ya kai mu lafiya, ga wannan dai babu yawa." Kaka tana kallon ledan da take miƙowa ta ce, "Meye wannan ɗin?" Momi ta ce, "A'a, ɗan sabulu ne da omo." Kaka ta ce, "To ai gashi nan har ya masu yawa. Na ji Rakiya na cewa ma ba duka za su kai makarantar ba." Mami na kallon Momi ta miƙe ta amsa ta ce, "Allah ya amfana Hajiya. An gode." Daga haka ta ajiye ledan gefen kayan su Farida. Momi da har ta cusa layan hannun cikin kujerar ta ji ya shige can ƙasa, ta miƙe tana murmushi ta ce, "A'a, babu komai wallahi, sai da safe." Mami ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Momi ta fita falon. Kaka ta ce, "Ki ji, ina batun ta maida kayanta ki wani tashi ki karɓi, ina batun ta maida kayanta ki wani tashi ki karɓe Rakiya. Makira ce fa Maryam." "To ni dai ba ruwana." Mami dai bata ce komai ba. Kaka ta ce, "Haka kawai mata ta shigo mana tsakar dare tana tambayar yaushe ne tafiya. Na san da bana falon nan tonawa zaki yi ki gaya mata. Ai mugu ba ka sa shi a harkar ka. Muka san abin da ke zuciyarta." Mami still bata ce da kaka komai ba. Ta ci gaba da abin da take. Washe gari da ya kasance Lahadi. Ƙarfe 10 na safe mami ta shiga falon Abba ta dalilin kiranta da ya. As usual laptop ɗinsa na gabansa. Ta zauna ta ce, "I'm here, barrister." Bayan kusan minti 5 da ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Dama ne na yi wata shawara ne daga jiya zuwa yau, Rahina." Mami na kallon sa, ganin mood ɗinsa is awkward. A hankali ta ce, "Shawarar mai, barrister?" Abba ya ce, "Ina ga za a bar zancen tafiyar Hidaya makaranta boarding." Da mamaki mamin take kallon sa. Da farko ka cewa komai ta can dai cike da ƙarfin hali ta ce, "Ko saboda mai?" Barista ya ce, "That is my decision." Ta girgiza kai ta ce, "No, ba a yanke irin decision ɗin nan without reason. Ka gaya min dalilin hakan." Barista ya ce, "You are not to questioning my order.
Rahina da mamaki sosai take kallon sa ta ce, "I'm not questioning you, I'm asking for your reasons." Ya ce, "Na ce Hidaya ba za ta je boarding ba. I think I have done all what I am supposed to do for her. Babu wani da zai min tilas kuma. Besides, I have other commitments." Mami ta ce, "As in?" Ya ce, "That's it." Ta girgiza kai ta yi shiru, can ta kalle su ta ce, "Are you taking of the expenses?" Ya ce, "If you think so." Mami ta tafi minti 2 ta rasa abin cewa, can ta girgiza kai ta ce, "Okay, fine. The bills are on me. You don't worry. Insha Allah." Tana faɗin haka ta miƙe za ta fita. Abba ya ce, "Bill or no bill, ban yi ra'ayin ta tafi boarding ba. Za ki iya biya mata kuɗin day amma ba kuɗin boarding ba." Jiwa ya ta ce, "Sorry, but are you sure you are okay, Ahmad?" Ya ce, "What are you insinuating?" Ta ce, "Na ga dai na ce in dai don kuɗi ne, kada ka damu, zan biya." Abba ya ce, "To makarantar ma gaba ɗaya na yi cancelling ɗinsa. She should stay at home. You have no issue with that?" Mami ta ƙara kallonsa da kyau, bata kuma cewa komai ba. Ta fita ɗakin kaka ta wuce. Kaka da ta yi wankan tun asuba za ta yi rakiyar 'yan makaranta ganin mami ta ce, "Komai mutum zai yi ya dinga yi ido na ganin ido. Yanzu fi sabilillahi sai dare ya yi mu yi ta cin karo da juna za mu kai yara makaranta." Mami ta zauna saman kujera ta ce, "Kaka, ban gane abin da barista ke nufi ba." Kaka ta zauna da sauri ta ce, "Lafiya? Cewa ya yi kar aje da ni ko?" Mami ta ce, "A'a." Nan ta koro ma kaka duk yadda suka yi da Abba. Kaka ta saki baki tana kallon mami, can ta ce, "To wiwi ya sha daren jiya kafin ya kwanta ne, ko lalacewa ce ta same sa, ko bala'i ne ya faɗa masa duk a daren jiyan?" Mami dai bata ce komai ba. Kaka ta wani dariyan boss ta ce, "Ahab, ba ina yawan ce muku ba mu san zuciyar Ahmadun ba akan Hidaya, amma kun ƙi amincewa da ni? To yau dai an yi walƙiya mun gano sa. Yau mun ga irin zuciyarsa, kuma makarantar kwana kamar Hidaya ta tafi ta gama. Ai ba shi kaɗai na haifa ba a duniya. Iyaka in kira Umaru in zo ya zo ya kai ta ya biya komai. Ni ai ban gaji da amanar da Allah ya bani ba in shi ya gaji. Hidaya fa amana Allah ce a wajenmu. Wallahi wallahi. To duka duka nawa ya kashe mata da zai nuna gazawa banda lalacewa ta same sa? Allah ya sa ya kashe ya kai 100,000 a kanta, shi ma 100,000n saboda gyaran ido da ya kai ta aka yi mata. To wallahi ki fita harkarsa. Ga wayata, ki kira min Umaru. Idan shi ma ya ce ba shi da kuɗi, ban ƙi in ɗaga fili na in siyar in kai Hidaya makarantar kwana ba, balle ma ba zai ce min haka ba. Ɗan albarka ne shi ɗin." Tana faɗin haka ta ɗau wayarta ta miƙa ma mami ta ce, "Za ki ga an sa dokta, ki kira min shi." Mami ta sauke ajiyar zuciya don har lokacin mamakin Abba take, ta ce, "A'a, ki ɗan dakata kaka." A fusacen kakan ta ce, "Ki kira min shi na ce Rakiya." "In dakata akan me? Ki nemo sa ki kira min shi da Allah." Amsar wayar mami ta yi, ta nemo nan babbar fati dalin, sannan ta miƙa ma kaka. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya. Masu sauraro.